To su mu gani. Ai ba sun ce ba, mu ma muna fata, muna roƙo Allah, Allah kar ka kashe Kwankwaso daga nan har zuwa a ga 2023. Allah kar ka kashe shi, Allah kar ka dora masa cuci, Allah ka ƙyale shi da ransa da lafiyarsa har zuwa 2027 ɗin nan da ake magana. Mu ma Allah ka ara mana rai mu, ba ma san wani abu ya same shi. Yadda yake cewa za mu gani, za su gani, mu ma muna son mu gani. Allah ya kai mu mu gani. Da yake kudura a hannunsa take, ai kudura a hannun Allah take.
Yan mata suna zuwa ana kuka, ana suma, ana faɗuwa.
Da yan mata kika ce, yanzu yan mata su ne magana. Sun tsinci duk mutumin da yake dan Kwankwasiya ne ya yi waje da shi, ya zauna, dan ba za su yi shi ba, ba kai loyalty ɗinsu ba ya kuma nemo daga cikin inda ya shiga APC nan, ya nan nemo zakakuran mutane da za su taimaka masa, ya shigo da su gwamnati, ya kuma nemo daga waje da kuma waɗanda ya tabbata nasa ɗin ne na gaskiya. Ai akwai wanda suka biyo shi da gaske suke akwai, amma a cikin waɗanda su ba su fitan ba akwai makaryata da yawa.
To a ina kuma?
A cikin kwamishinonin.
Waɗanda suke kuma a ɓoye suke?
A ƙarya suke Eh wallahi.
wallahi. Wato.
Kamata yi Abban nan ya kwance rigiza, ya zazzage ta, ya rushe cabinet ɗin nan gaba ɗaya, ya kori kowa. Sannan in akwai wanda yake son ya dawo da shi a ciki, ya dawo da shi daga baya, amma ya kori kowa. Ƙarya ne, waɗansu suna nan. Kai ma ke ma in kika yi tsayi kika kalla, akwai wanda kin san ƙarya yake wallahi, baya tare da Abba wallahi, saboda ubansa shine Kwankwaso can tun farko har na biyu har na uku har na 10. Ƙarya ne. Gaya mu wani babban mutum a cikin gari, cikin attajiran nan, wanda ya je ya ce ganin mun zo. Gaya mu a cikin malaman nan wani babba wanda ake da itirafi da shi wanda ya ce ya zo. Gaya mu wani babba a 'yan siyasa manya-manya wanda suke sun. Gaya mu wani a dattijai na garin nan wanda ya zo. Ana yin ki daina zancen wani wata hayaniya, amma je mana aje da aje sai me kira kun da muka faɗa, waɗannan sun isa su kawo Kano.
To amma Honorable Baba Impossible, mu duba kan gefe guda. Wannan me yake haska shi kuma ga siyasa da Abdullahi Umar Ganduje, tunda shi ga dan uwansa nan a gefe guda. Mutane suna cewa kamar Allah ne ya nuna sakamako tsakanin shi da Ganduje. Ya kake ganin zuwa Abba gurin Ganduje? Ya abin zai kasance? Anya an ce ya fi shi gogewar siyasa, ya fi shi sanin siyasa, ya tafi ya je ya kai kansa can kuma, alal misali.
A to me zai masa? Shi yayi gwamna, ba zai kuma gwamna.
Waye?
Shi Ganduje. Har abada a Najeriya ba zai kuma gwamna. Abin da zai iya yanzu, ko dai shugaban kasa, ko minista, ko daraktan wani abu, ko wata ma'aikata a bashi, wannan duk zai iya yi, ko sanata, ko wani House of Rep, ko wannan duk zai iya, amma gwamna ba zai iya, ba zai sake gwamna ba har abada. To me ya cutar da wanda yake son ya gwamna shi? Ni ne yanzu in an ce shi ya fi shi wayo, gaskiya ne, dan ya fi shi shekaru, kuma ya fi shi gogewa a aikin gwamnati, kuma ya fi shi ilimi. Ganduje, duk gwamnan da aka yi a Kano babu mai ilimin sa.
Ganduje?
Eh, babu. Babu mai ilimin sa.
Asmalan shekaru?
Dukkan su. Ai ma da shekaru, a'a, ai digirin sa ɗaya ne. Yana da digiri, amma digirin sa ɗaya ne. Amma shi Ganduje digirin sa uku ne.
Shi?
Ina da PhD. Eh, ba masu ƙaryar digiri ba fa. Eh, ba ma magana masu ƙaryar digiri, dan da yawa daktan da ake kiran mutum dakta ba dakta ba. Amma shi dakta ne.
Ya je jami'a.
Ya je jami'a, ya yi karatu a digiri na ɗaya, ya yi karatu a digiri na biyu, ya yi karatu a digiri na uku. Sannan ya taho da aiki tun yana clerk, mataimakin sakatare, sakatare waye, ya taho ya yi darakta a Abuja, ya fito ya zo ya permanent sakatare, ya yi kwamishina, ya yi deputy governor, ya sake deputy governor, ya yi gwamna, ya yi shugaban jam'iyya na ƙasa. Ai duk wannan gogewa ce. Gaskiya yana da gogewa. Ni ba tare nake da Ganduje ba, ba tare muke ba, can daban ni daban.
Kale shi yanzu murna yake Ganduje
a dole ne yi murna mana, an dawo ɓangaren mu, ni nake da jam'iyya, an dawo wajena. Ai dole ne yi murna, dole ne yi murna. Shi kuma wanda aka rabu da shi dole ne ya ki murna. Ko musamman akwai takon saƙa, mace ce kuke neman ta kai da wani, ko da yake ke mace ce. Mutum biyu ne suke neman ke a matsayin ki na mace, sai mutum biyu suna neman ki, sai ɗaya ya nasara. To ɗayan zai so ɗayan ne?
Ta ina?
Tunda a kokowa suke a kanki.
Har abada.
To haka, dan haka tun da rigima ake yanzu akan gwamnati, kayi gwamna ne ma na yi gwamna, waɗannan mutum biyu su ne wato ƙashin bayan Sukurkucewar tarbiyya da lalacewar Kano da komai, mutukar suna nan da Ganduje da Kwankwaso, mutukar suna nan, to Kano ba ta zauna lafiya. Yanzu ma wata sabuwar rigimar ce za ta, saboda su ne ai rigimar tasu ce da Ganduje da Kwankwaso.
Da Kwankwaso.
Waɗannan su ne rigima, su ne fitina.
Ba ma da Abban ba kenan ba.
To ake zancen Abba 20 shi.
Shi ba a ba magana sa a rigima.
A ba rigima, ba magana sa. Shi ya taho ya nemi mafita, kuma alhamdulillah Allah ya bashi. In Allah ya taimake shi yanzu ya ci gwamna, shekara 4 zai yi, ko sunansu babu zai yi.
To ina maka ban deputy gwamna shi Aminu Abdulsalam Gwarzo, da har yanzu shi kuma yana can ɓangare, kuma yana nan ɓangare.
A bisa doka, tikiti ɗaya aka zaɓo su da shi gwamna. To ai ba za a ce fita ba, sai dai a hankali, a hankali na ɗan adam shine ya kamata ya fita da kansa.
Kafin a cire shi.
Eh.
Ba a oki ba damar cire shi.
A za a iya cire shi muna a ta hanyar majalisa, za a iya korarsa. A zamanin Rimi, lokacin da wannan
Dawakin Tofa kowa.
A ba Audu Dawakin Tofa ba, ai mataimakinsa wancan, dala ba ni sunansa nan, Bibi Faruk.
Bibi Faruk.
Bibi Faruk shine mataimakinsa, aka zaɓo su tare. Sai Rimi ya fita shiga APP, sai Bibi Faruk ya zauna a PRP sa tare da Malam Aminu Kano. Sai suka zo suka haɗu a majalisa suka cire shi.
Shikenan.
Shikenan aka huta. A nan ne aka kawo Audu Dawakin Tofa ya karɓe shi. Don haka Abdulsalamu mutumi na ne, ni muna da rafu da shi, yana girmama ni, muka haɗu mukan yi zance na abin nan har abin nan nasa. Ran da je gidan Kwankwasa ma da shi muka gaisa, ran da je wa Kwankwasa ta'aziyya ma na mahaifinsa da shi muka gaisa, a waje ɗaya muka zauna. Har yake cewa ga fara sha, nake cewa a'a, ka taho tafiya nan na a'a, har da haka mutumi na ne. Kuma shi Abdulsalami Gwarzo ko?
Eh, Abdulsalam Gwarzo.
Ai ba dan Gwarzo bane.
Ɗan ina ne?
A ɗan cikin gari ne, ɗan Daneji ne, haifaffen Daneji ne. Babansa shi ne ya tafi aiki Gwarzo ya tafi da shi, amma ba abin da ya hana shi da haihuwar Gwarzo. Ɗan cikin gari ne, ɗan cikin gari. Yanzu na faɗa, in ba haka ba ne ya fito ya ce a'a. Ɗan cikin gari ne a Daneji. Tun muna yara mun girme masa, muna gabansa, dan ni muna tare da su ɗan yara Baha a nan Mandawari. To shi ɗan Mandawari ne, ɗan Daneji ne, haihuwar Daneji ne. Dan haka ya tafi Gwarzo da babansa, shikenan sai kuma ya makala a kansa Gwarzo, yake maganar Gwarzo, amma ɗan cikin gari ne, ɗan birni ne cikakke. To ni shawarar da zan bashi, tun ana shaida juna, na ji wani kwamishina an ce yayi magana, wannan kwamishinan bai kamata ya bashi shawara ba.
Na yaɗa labarai.
Ai saboda shi na gwamnati, wanda baya gwamnati ne ya kamata ba shawara. Kai dan me ana gwamnati tare da kai, kai zaka fito ka ce da wani ya aje mukaminsa? Dan me zaka ce ya aje? In ka faɗi haka kamar gwamnatin ce ta ce kenan. Ai kawai shi ne ya kamata.
Babu gogewa wato a
A babu, ai babu, ai bai kamata kwamishinan watsa labarai ya faɗa masa wannan kalma. In shiru me ai wanda mara haƙuri shi kawo me aka shuka ana. In bai tambaya ba ma, in ya shiru ai za ta fito a gani. Abin gumu za ta yi gumu. Abin da ya faɗa daidai ne. Yanzu ba za a sake amincewa da shi ba. In an zo cabinet, a taron council, ba za a amince da shi ba. In ana wata magana ya shigo sai a shiru, wani abu ba za a yi daidai ba. Don haka a wajibinsa ya nema wa kansa mafita Kuma ana ai Farfesa Hafizu, lokacin da rigima ta afku tsakaninsa da Ganduje, an yi ƙoƙarin za a cire shi.
da wuri.
Da ya samu labarin ana ƙoƙarin za a impeach ɗinsa, za a cire shi, sai rubuta takarda ya resign. Bai tsira da mutuncinsa ba. Da ya bari an korar, da yanzu ba shi ba siyasa, ba shi ba wani abu, an yi indicting ɗinsa, ya zama ba za a ƙara ba shi wani mukami ba, za a ƙara yin wata harkar siyasa da shi ba. Sai maza maza ya rubuta takarda ya resign. To wannan ya kamata. Ni a matsayina na wanda yake mutumina ne, ni ne zan bashi wannan shawara, amma shawarar da aka bashi a can ba daidai bace, amma ya kamata ya nema kansa, kuma zai fi zama ana kai. Eh, ai yanzu akwai waɗanda suna kan mukami suka fita.
Sun sauka.
To waɗannan wanda suka fita ba su a wajen Kwankwaso ba su zama mutane ba, a wajen al'ummar gari ba su zama mutane shuhada'u ba ne. An ce akwai Ƙofar Mata, Kwamishina ne ya ce na fita. Ai kaga
Da ɗan Kwankwason na cikinsa Mustapha.
To, da ɗan gidansa. A gwanda wannan, ai ana rigima da babana, ai dole ne shi irin dai wannan waɗanda suka ga a ba za ta taɓa shugaban mu a ai abin kirki ne wannan. Shi wannan ƙofar mata ban san shi ba, yanzu aka tsaye da mutum biyu da shi ba zan iya nuna shi ba wallahi, amma ya burge ni. Dalili ya fita. Haka kuma waɗanda suke akan parastatal, jami'an gwamnati, MD, MD, chairman, chairman, waɗansu sun fita.
MDs, MDs, eh. Sun fita.
Amma a cikin waɗanda su ba su fitan ba akwai makaryata da yawa.
To, a ina kuma?
A cikin kwamishinonin.
Waɗanda suke kuma a ɓoye suke.
Ba ƙarya suke wallahi.
Taqiya wato.
Eh wallahi. Kamata yi Abban nan ya kwance rigiza, ya zazzage ta, ya rushe cabinet ɗin nan gaba ɗaya, ya kori kowa. Sannan in akwai wanda yake son ya dawo da shi a ciki, ya dawo da shi daga baya, amma ya kori kowa. Ƙarya ne, waɗansu suna nan. Kai ma, ke ma in kika yi tsayi kika kalla, akwai wanda kin san ƙarya yake wallahi, baya tare da Abba wallahi, saboda ubansa shine Kwankwasa can tun farko har na biyu har na uku har na 10, ƙarya ne. To kaga zaman sa a cikin wannan hatsari ne. Haka a fara tattalin ɗin yanzu shi Abba abu biyu ne yake gabansa. Na ji daɗi da ya ce ba za a ji shi yana rigima yana zagin Kwankwasa. Wannan daidai ne. Da abin da Kwankwason nan shi zai faɗa ya je ya faɗa. Amma shi kada a ji shi yana yi, wannan daidai ne, ya yi mutunci. Sai ya zo ya kafa mutanensa, dan yanzu ba yi da mutane.
A yanzu haka?
A yanzu ai.
Waɗannan mutane to da suke na aro ne ko?
A na gwamnati ne. Dan yana gwamna ne. Eh, dan yana gwamna ne.
Amma ta yaya zai kafa su to?
Yawa, a yanzu ya koma ya tsintsinci duk mutumin da yake dan Kwankwasiya ne, ya yi waje da shi, ya zauna, dan ba za su yi shi ba, ba loyalty ɗinsu ba ya kuma nemo daga cikin inda ya shiga APC nan, ya nan nemo zakakuran mutane da za su taimaka masa, ya shigo da su gwamnati, ya kuma nemo daga waje da kuma waɗanda ya tabbata nasa ɗin ne na gaskiya. Ai akwai wanda suka biyo shi da gaske suke, akwai kuma wanda gwamnati suka bi, ya kawo su. Sannan kuma ya yi tuntuɓa, ya sake tuntuɓar attajirai, ya sake tuntuɓar malamai, ya sake tuntuɓar dattijai, ya sake tuntuɓar 'yan siyasa. Wane yana waje kaza, a kawo shi. Wane yana waje kaza. Wani binsa za ka yi, wani kirawo shi za ka yi, wani wani abu za ka bashi, wani mukami za ka bashi, wani ba mukami za ka bashi ba, wani girmama shi kawai da kai ya ishe shi. To da haka da haka zai yi mutanensa. Sannan kuma aikin nan da ya sa a gaba, yanzu yana da hannu buɗaɗɗe. Da cewa ake bawa na kwangila kila ya bashi kamfani kaza zaka, yanzu an fana, yanzu shine. To sai kuma ya zo ya yi aikin da zai amfani mutane a kowane ɓangare. Na farko dai zaman lafiyar nan, ya tabbatar ya haɗa kai da 'yan sanda, an taimaki 'yan sanda wajen harkokin transportation da gadget na watsa labarai da kaza da kaza da 'yan kuɗi da in kunji kunji, ya wa 'yan sanda wannan, da DSS ya yi musu don a samo a haɗa. Sannan 'yan vigilante da ƙungiyar da ya kafa, ya empowering ɗinsu zo su. To wannan zaman lafiya. Sannan maganar ruwa, a tabbatar an yi maganar ruwa a garin ya damu kowa waɗannan. To irin wani amma aiki na tituna, kowa ya san Abba yana yi a garin nan, kuma kowa ya shaida, ko makiyinsa ya san yana yi. To a ɗiba wannan kuma a kai ƙauye. Akwai inda suke buƙatar gada tsakanin ƙauye kaza da ƙauye kaza, local government da local gada ce ta a yi musu gada. Akwai wanda suke buƙatar titi, a yi musu. Akwai zaizayar ƙasa, a yi musu. To irin wannan, ka cika birni, ka cika ƙauye, to wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Sannan kuma uwa uba, ba rediyo zan faɗa.
To, sai ya za ka faɗa kuma?
Zan faɗe ta nan gaba wani lokaci.
To yake baba, idan muka duba kalaman Sanata Barau, mun taɓa hira da kai a nan gurin, kana cewa ai ba takara yake yi ba, alal misali. Wasu suna da zancen ka, suna cewa yau gashi nan abin da ka faɗa ta tabbata, da kansa ya ce shi ya janye duk magoyin bayansa, ya dangwala zai samu abu.
Ya je samu abu.
Ya je To ya kaji da kaji waɗannan kalaman?
Eh, na ji shi yana faɗa. A to ai kuma kamar wanda abin da kuke ce masa a turanci, an yi vindicating ɗinka, wato ka faɗa abu ya tabbata. Shi Barau, ni'imar da Allah ya yi masa da ya zaɓe shi sanatan nan, ya kai shi wata makwararar ruwa, kuma shine mai kula da ita. Duk ruwan da ya bullo da kifi da waye dina zuba a ya bari ya ce zai zo neman gwamna.
To.
Wanda i zama sa a can yana tsintsintar abin da zai tsintsinta. To wannan shine abin da muke haska masa, amma yanzu ya hasko ya gano.
A gwamna ba abin da zai iya yi, ba za mu bari a zaɓa ba ma dama. Za mu yi bakin abin da za mu yi ƙwarai kuwa. Za mu yi abin da za mu yi, ba za mu bari a zaɓe shi ba. To kuma ya zo da kansa yanzu ya zo ya ce ya ma fasa. To ai kaga rigimar da ake ta fata gwamna ce, to baya yi. Ai yanzu Abba tun da ya taho, ko duk mutum ko kana son Abba ko baka son Abba, mutukar baka tare da Kwankwaso, to sai ka taimaka Abba dan ya kada Kwankwaso. Har mutanen gari.
Har mutanen.
Eh, kan mutum ya ɗauka babu ruwana. Mutukar dai baka tare da Kwankwaso, to sai ka taimaka Abba. Dan kada wancan magana da suke faɗa 2027 a hannun Allah take, na yadda a hannun Allah take. Da Kwankwason da Abban da ni da ke da shi, ba wanda yake da assurance zai kai gobe. Ballantana 2027. Ba na hannun Allah take. Kuma Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Kaga wanda ya ga dama yake ba. Wato zu'ul mulka mimman tasha'u, ka ƙwace a hannun wanda kake so. Wato izzu man tasha'u, ka ɗaukaka wanda ka gana. Wato zillu man tasha'u, ka kaskantar da wanda ka ga dama. Biya dikal khairu, alkhairi a hannunka yake, da kishiyar alherin ma a hannun Allah yake.
Amma ka ji kalaman da Abba kwanan da ya faɗa, yake cewa shi da ma in an yi mutu ba shi kaɗai Allah zai tambaya, zai tambayi kowa ba. Shi dai wannan tauhidin ya faɗa, ya ce kuma in ya je gaban Allah me zai faɗa masa? Ba wani ba za a binne shi tare da kowa ba.
Yawwa, to ai kaga wannan yana ɗaya daga cikin kalaman da i wanda na ji daɗi. Kaga wannan kansa ne iwar ya gane. Ai da a cikin duhu yake, a makance, kamar yadda ya faɗa, muna zaune a cikin duhu kuma kowa makaho. To sai Allah ya buɗe idan war, sai ya gano haske. Ah, Hajiya Salamatu, ina ne? Ba nan ne ƙofar fita ba ne? A to kin ga ido ya buɗe. Da ko yana zaune dilin dilin, bai san in zai fita mata ina zai fita ba. To Allah ne ya buɗe shi, ya hango cewa ranar lahira shi Allah zai tambaya. Yanzu wannan rushe rushen da aka yi, shi Kwankwaso shi yasa shi yayi, sai ya nemi tuba ga Allah, sai ya nemi gafara Allah, sai ya nemi yan kasuwa an daidaita, sai an yi yadda za a yi. In yana neman Allah ya dan Allah ba zai yadda ba. Kuma abin da yasa muke faɗin wannan, Kwankwaso ba yau ya fara yin wannan ba. Malam Ibrahim Shekarau yana gwamnati, ya je nemo fili na federal government a ƙofar ɗan Agundi, ƙofar Na'isa.
Mahaha.
Mahaha. Da waɗansu lantarkai ne dogwaye, waɗansu wayoyi ne na jirgin sama na waye na waye. Ya je nemo, gwamnatin tarayya ta bashi, izo iyan yanka. Duk wani wanda yake ɗan Kano wanda ya taɓa yin babban ɗan sanda an bashi. Duk wani ɗan Kano da ya taɓa yin babban soja na ruwa, na sama, na ƙasa an bashi. Duk wani basarake an bashi. Duk wani ɗan Kano da ya taɓa yin gwamna ko ya shigo Kano ya yi gwamna an bashi. Duk wani haka aka raba filayen nan, aka raba mutane, al'umma, aka raba 'yan gari, aka raba komai. Kwankwaso yana cewa in ya zo zai rushe shi. Ana zaɓarsa a 2015, da kansa ya hau bulldozer ya tafi gurin, waɗanda suka fara gini aka rushe. Bayan kuma an karɓi kuɗin mutane, an karɓi kuɗin mutane. Ni baba ina daga cikin wanda yake da fili a gurin. Abinda na biya gwamnati a wancan lokacin 550,000.
Kuɗi irin na da.
Kuɗi irin na da. Yanzu akalla ka ce mun miliyan 10 ko miliyan 20. 20 tun kafin 2014 haka muka je muka biya, kowa da kowa ya biya. Amma ya rushe ya mai da shi yanzu ga nan, in banda shaye-shaye ba a bi gurin da daddare, ba a yi wani abu da shi ba. Yanzu da bari kai aka gina gidaje.
Amma na shekara ana zuwa ai bikin sabuwar shekara.
A to bikin sabuwar shekara ba za a iya yi a filin su kuwa ba, ba za a iya yi a abin nan ba. Nan bai fi da za a haifi mutane da yanzu mutane waɗanda za su yi ginin da ba su samu alheri ba, da masu sai da siminti ba su samu alheri ba, da masu sai da kwano da katako ba su samu alheri ba, da magina lebura ba su samu alheri ba. In an gama ginin yanzu wani da bai karɓi kuɗin haya ba, da wani ba a haifi wani a ciki ba. Amma yanzu aka bar shi fako ka ciki sai alheri ne. To wannan abin da yake ransa, saboda shi Kano tasa ce, mallakin kansa ne, aljihunsa take. Na haka wani ba zai taɓa ba sai shi. Jambiran da yake amfani da shi a lokacin da yake gwamna, wani da yake gwamna ba zai amfani da wannan jambiran ya amfani ba. Shi yasa ya ƙwace wa mutane mahahaɗin nan, gashi ba ta da amfani. Yanzu ya zo rushe masallacin Idi, gashi ba shi da amfani. Abin da ake yanzu a ciki kowa ya gano irin abin da ake ta'annatin da ake da shaye-shaye da ake yanzu. Ko wucewa kai kaga gurin nan, Kano ba ta rayu ba. Amma saboda baya so yasa aka yi. To wannan Allah ba zai bari ba. Kuma wannan shine jaza'in da yake bin sa. Wannan abun sai ya kamar wannan magana zai karɓe ta, to kamata iya yi tsaye ya ce ya tuba wa Allah. Abinda na yi nan, ai Allah maji roƙo ne. Dama sharaɗin tuba uku ne.
Wa shuruɗu tawbati aka ce salasa: annadam alama fata, wa an yi ya Allah ya yi da ila zambi, wa an yi tarkal ma'asiyati fi sa'atiha. Mutum ya yi da damar abin da ya aikata, sannan ya tuba daga wannan, sannan ya alƙawarin ba zai sake. Wannan shine sharaɗin tuba. Dan haka sai ya yi wannan uku. Shi ma abban sai ya gaya wa Allah ya tuba, kuma tunda yake yana da saura, sai an yi ƙoƙarin yadda za a yi.
Ta yaya zai tuban to shi Abba, alal misali, tunda ana ganin ba shi ya ce a yi ba?
A'a, ai shi Allah ya tsaya da yanzu ai misali, idan mutum zai tafi zai kashe wani, sai wani ya bashi wuƙa. Ai su biyun duk gaba ɗaya ne suka kisa.
Au, haka abin yake?
Eh, sai an caje ka kai ma da laifin kai kisa dan kai ka ba da makami.
Wato sai ya biya waɗancan diya kenan?
Sai ya biya, sai ya biya. Saboda haka yanzu gwamnatin tasa ce ya kamata ya yi tsayi